Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu. Sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka, wato Gital 24 na Best TV, wanda muke kawo muku zafafan labarai daga alƙalamin marubuciyar zamani, wato Miraji A Gital. Insha Allah a yau za mu ci gaba muku da labarin ne wanda muke masa laƙabi da kwanci marubuci ta masa laƙabi da Ni Ta Dace. Ina ba muka tsaya muku a inda ya rantse idanunsa yana sauke numfashi da sauri da sauri. Da safe yau Abu ya haɗa su da umminta kafin ya fita shago. Bayan nutsuwarsa ya fara magana da cewa, to da farko zan fara da alhamdulillah domin in gode wa Ubangijin da yake sarrafa komai ta yadda duk ya so, wanda cikin ikon da bai sai kaddaro mana mu sauyin asilar yadda muka haifa. Hakika Maryam, haihuwarki alheri ce a gare ni da ma mahaifiyarki baki ɗaya, ba wai don wani buɗi da ya shigo gidan nan ba, a'a, mutunci da kima nake magana a kai. Na sami kima fiye da baya, ana mutunta ni fiye da baya, na ɗaukaka a cikin mutane fiye da baya, ga kuma shi kanshi buɗin da ba na jayayya a kan samunsa. Hakan ya sake gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa la faqara ba'dal ilmi, ma'ana babu talauci bayan ilimi. Yanzu dai alfarmar ilimin da yake da shi, gashi wadata da buɗi sun shigo rayuwar mu. Mun jajirce yayin da kina kika jajirce Maryam, duk talaucin mu da wahalar talla da kike yi, hakan bai hana ki tsaya tsayin daka kika kwashi wannan garar arzikin ba. Babu abin da za mu ce miki sai Allah ya miki albarka, ya baki rayuwar farin ciki duniya da lahira. Amin, Ummi da Maryam suka amsa a tare. Bayan ya tsaye ta ci gaba da cewa, to a bayan hakan Maryam, akwai wani hukunci da na yanke a kanki wanda ina da tabbacin za ki min biyayya, kuma insha Allah hakan zai zama a gare alheri zai zama a gare ki. Ummi ta ce insha Allah. Ya ci gaba da cewa, na ba da aurenki ga hannun da kike da mutunci da kima, na ba da aurenki ga gidan girma, gidan mutunci. Ba za ki ji wani gida ne daga bakina ba, duk da ina zarbaɓi saboda ɗauki da in sanar da ke ɗin, amma gani ya kori ji. Mahaifin mijin naki ya sanar da ni cewa yau zai zo ku gana, saboda yau saura kwana 10 aure. Daga lokacin da kika fahimci gidan da na ba da ke, za ki dage da ƙara yin biyayya da kyawawan addu'o'in da kika saba, ko ba haka ba Ummi? Ya zuwa shi dariyar su ta manya. Ummi ma tana dariyar ta ce, bari ma ko abban Maryam. Tun da Maryam ta ji wannan batu ta tsinci kanta da mummunan faɗuwar gaba, ji ta yi kamar numfashinta zai ɗauke saboda tsoro. Ta sunkuyar da kai. Sai Abba da Ummi suka fahimci ta ji kunya ne. Ya tashi yana dariya yana cewa, to masha Allah, ni zan wuce shago, Allah ya sa mu dace. Ummi ta tashi tana masa rakiya tana cewa amin. Yawa kar ki manta a dafa min gyaɗan nan ta dahu sosai, kin san ni ba na son irin wannan dahuwar. Za a yi hakan, a dawo lafiya, cewar Ummi. A ɓangaren Maryam, da ƙyar ta saita kanta ta tashi ta koma ɗakinta. Ta rasa inda za ta tsoma rayuwarta, ita ba ƙawa ba balle su tattauna lamarin ta ji sanyi. Dole ta shirya ta je gidan antinta, za su yi hirar ta samu sauƙi a ranta. Wani za a aurar da ita ma mawa waye shi yana son ta koko shi ma kamar yadda aka mata ne. Me zai sa Abba da Ummi su amince da wannan aure ba tare da sun so juna ba? Sai ka ce an gaji da ita. Hawaye ne suka fara bin kumatunta, tana jin zuciyarta tana tsumin gaskiyar magana Ummi da Abba ba su kyauta mata a karo na farko a rayuwarsu ba. Ta ɗau lokaci a kwance kafin ta share hawayenta ta tashi ta shige wanka a banɗakin da ke cikin ɗakinta. Ummi tana ƙoƙarin ɗaura riga a wuta, Maryam ta shigo kicin shirye tsaf cikin riga da skirt. Ta yi kyau sosai dan ta fito a hajiyarta.
Hatta fatarta ta sauya, ta yi shar da ita. Ba lallai wanda ya santa a duniyar ta lafiyar ta ya mai mata kallo ɗaya ya gane ta ba. Bai daɗi ko na sati mai oda daga nan balle har da su zuwa ƙasa mai tsafta. Amiru iya ne ma wani abu ne. Ha, Maryam, har kin wankan ne? Ta durƙusa a kusa da ita ta maraice ta ce, "Eh Ummi, don Allah ina son zuwa gidan Anti Nafi." Ummi, kar ki ce a'a. Ta ƙarashe da shagwaɓa. Ummi ta yi murmushin ƙaunar ɗiyarta ya ƙara shigarta. Kai Maryam, rikici yanzu kwata-kwata kwanan ki huɗu ne da dawowa, amma har kin wuce gajiya za ki fara fita? Ni fa Ummi ban wani gaji ba dama, kawai ki bar ni in je don Allah, ba zan daɗe ba. To shi kenan, amma kamar yadda kika ce ki dawo da wuri, kin san abban ki ya ce za ki yi baƙo ko? Ba ta ce komai ba, ta sunkuyar da kai ta fice don faɗuwar gaban ta sake ji. Ummi ta dariya tare da girgiza kai saboda ɗauki. Da sassafe Amir ya fita yana yawo gida gida yana na ƴan uwa, yana sanar da su zai tafi training na soja. Kowa murna yake taya sa saboda an san ba abin da yake so kamar wannan. Daga gidan Alhaji Sale ƙanin mahaifinsu sai ya wuce unguwar Malam domin suna kusa da juna. Yana yankowa kwanar unguwar idanunsa suka sauka a kan Maryam da ta fito daga lungunsu tana tafiya a hankali. Direba ne ya bi ta, ya saki murmushi ya ƙarasa daidai inda take, ya tsaida da motar kamar zai take ta. Ta ja da baya tana hararar motar cike da masifa. Ya goge gilas yana murmushi cikin tsokana, ya kashe ido ya ce, "Sarauniyar Faliyaran." Baki ta buɗe ta ce, "I know. Yes, ya aka yi wannan gayan sai ina? Ga dukkan alamu wannan ranar sa'a ce a gare ni. Dan na san na riga saurayin ki ganin wannan kwalliya, ko ba haka ba?" Rasa wacce magana za ta yi ta yi, ta harare shi a karo na biyu ta ce, "Kai Amir, wallahi ka fiye surutu, yanzu wacce tambaya zan amsa maka? Ki amsa min gaba ɗaya, amma dai kin san gaskiya na faɗa. Kin yi kyau kuma na riga saurayin ki ganin kyan naki. Sai wani abu ɗaya da zan masa mance shi a yaƙi. Ki shigo in kai ki duk inda za ki je domin yau ranar farin ciki ne a gare ni. Burina ya gama cika, komai kike so zan miki, sarauniyar Faliyaran." Dariya ta yi ta tafa hannayenta ta ce, "Kai ka san da kai mawaƙi ne ko da za ka fi dacewa da wannan gurin." Ya ji haɓa sai ce, "Haba, ni ko kin ga soja ne." Au, har ma ka zama kenan. Ai ina faɗa miki akwai labari, yanzu dai shigo mu je, bai dace ki tsaya a kan hanya ba da girman ki. Ya rera ta ce, "Ni ina?" Ya mata wani irin kallo ya ce, "Eh, menene? Ko ba kya son mijin ki ga mu tare?" Ba ta san ta da baki ba sai bayan ta ce, "Eh, mijina ɗan bala'i ne. Zai tara maka gajiya." Dariya ya ƙirƙire da shi, ta tsaya kallon sa ya tsagaita ya ce, "Ni kina ban dariya ma." Mace fa allura cikin ruwa ce, mai rabo ka ɗauka. Kika sani ko rabo na ce tun da ba ɗaura ba. Ta harare shi ta ce, "Ni dai don Allah ka wuce ka bar ni na yi tafiya ta. Baka san ba ni da wani lokaci mai tsayi ba." Ya tsuma sannan ya kafe ta da idanu ya ce, "Kina son haka? To ki shigo mu je, idan ba haka ba babu wanda ya isa ya ɗauke ki ina tsaye a nan gurin." Kallon kallo suka yi, Amir ya zama mata alaƙaƙai don ta fahimci gaskiyarsa ya faɗa. Ita kuwa ba za ta koma gida ba don fitar tata tana da matuƙar muhimmanci. Duk da tsayuwar da suka yi da shi, ta ji sanyi sosai a ranta. Buɗe ƙofa ta yi bayan ta harare shi za ta shiga baya, ya yi saurin cewa, "Yi haƙuri Gimbiya Faliyaran, gaba za ki zo ki zauna." Ta buga murfin ƙofar ta koma gaban ta shiga tana cika tana batsewa. Ya ƙirƙire da dariya yana kallon ta sannan ya ce, "Ina za ki je ne?" Da sauri ta ce, "Gidan yankan kai." Ya sake kwashewa da dariya ya ce, "Amma ke ko?" Ta juya gare shi fuskar ta a haɗe, ya dakata da dariya ya ce, "Okay, I'm sorry." Ya zama serious ya ja motar suka harba titi. Kafin ya kai ta gidan Anti Nafi har ya saka ta dariya saboda barkwancinsa. A nan yake faɗa mata zai tafi training ɗin soja, ta masa fatan alheri, amma haka kawai ta ji jikinta ya yi sanyi. Ta kuma kasa sanar da shi aurenta nan da kwana 10. To ta faɗa masa akan auren dole ko ba ta jin za ta iya sanar da shi wannan aure. Da kansa ya buɗe mata ƙofa ta fito ciki a sanye ya kalle ta yana mai nazarin ta, ya yi gyaran murya ya ce, "Ya na ga kamar ba ki da walwala, ko na faɗi Abu marar daɗi ne, ko dai kewa ta kika fara yi tun daga yanzu? Ya ƙara shi da tsokana. Ta yi saurin dariya ta ce, "Haba dai, ai sai dai in huta da surutunka. Bye bye, Allah ya baka abin da kake nema." Ta fara tafiya za ta shiga gida, sai ta tsaya saboda muryarsa da ta ji cikin salon waƙa yana cewa, "Gimbiyar faliyaran, zan kai ki can faliyaran, mene da ke sarauniya, zan jure kaifin takobi a can zai ci ɗacin Yankari." Dariya suka ta ce, "Kai, daga gaske fa waƙar kai? To gaskiya mu nemo Rara ko mu nemo M Sharif, sai kawai a ɗora." To ba gashi ba har kin dawo da walwalarki, shikenan ni zan wuce. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Amin. Allah ya tsare ke baka nasara. Amin, na gode. Ya juya ya buɗe motar ya shiga ya bar gidan suna ɗaga wa juna hannu. Jikinta ya yi sanyi, a haka ta juya ta shiga cikin gida, ita kanta bata san me ke damunta ba. Maimakon ganin wannan, afuwan, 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 maimaitin page aka samu. Bari za mu ɗora daga inda muka tsaya. To, tun bayan dawowar Maryam daga gidan gwaggonta take kwance a ɗaki, kasancewar ta ce wa ummanta bacci za ta yi saboda kanta da ke ciwo, yasa ba ta shiga ɗakin nata ko ta duba me ya hana ta fitowa ba. A gurin Maryam kuwa dama ce ta sanya ta kuka tun tana riƙe sallan hawa har ta fara shishshiƙa. Ba komai ya jefa ta a wannan hali ba sai jin cewa an ba da ita ne ga maƙiyinta na har abada, Samir Gebi, mutumin da ya tsane ta tun kafin ma tun a ganin farko. Ta rasa wanda za ta fara magana cewa Samir maƙiyinta ne, don sai an tambaye ta ta yadda aka yi ya zama maƙiyinta, domin dai wahala da wahalar da ya haɗa su a gurin iyayenta jefarwa ta yi. "Wayyo Allah, na shiga uku na," ta ce cikin kuka tare da ɗora hannu a ka. Kasancewar ta ɗaga murya ya sa Ummi da ke tarar ruwa a famfo ta jiyo ta. Da sauri ta kashe famfon ta je ta ɗaga labulen ɗakin Maryam ta ce, "Ke Maryam, menene?" Kukan ya riga da ya ci ƙarfinta, ba ta iya dakatar da shi ba sai ma ƙara shi da ta yi. Ummi ta shige ɗakin ta tallafo kanta ta ce, "Subhanallahi, Maryam, lafiyar ki kuwa?" "Ummi, zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa? Kuma ki da lafiya ne?" Ta samu tsira don daman ba ta san me za ta ce ba. "Ummi, kaina, kaina zai fashe." Ta ƙarasa da sake rikicewa Ummi a hanya, duk sai ta ruɗe Ummi ta dinga salati, ƙarshe ta kwantar da ita ta fice zuwa ɗakinta. Wayar abbanta ta kira ta sanar da shi abin da yake faruwa. Hankali a tashe ce, "Ga shi nan zuwa." Ya rufo shagon ya nufo gida. Ummi da Abba suka riƙo ta zuwa waje ranga-ranga har maƙwabciyarsu ta leƙo kiran yaronta ta ga halin da suke ciki. Da sauri ta koma gida ta sako hijabi da takalmi suka wuce asibitin tare a adaidaita sahu. Abinka da talaka, ko rai bai ɓaci ba, hankali bai tashi ba, ba a rasa shi da cuta, to balle an shiga wani hali. Gwajin da aka mata aka tabbatar musu da typhoid da malaria suke damunta, amma malaria ta fi yawa. Likita ya ce za su ba ta gado ta ɗan sha ruwa ko leda ɗaya ko biyu ne. Zuwa magariba idan komai ya daidaita sai a sallame su. Hankalin Abba da Ummi ya tashi. A daidai lokacin kuma Alhaji Hassan Gebe ya kira shi a waya yake sanar da shi Samir zai zo nan da awa ɗaya. Shi kuma ya ba shi uzurin ga su nan a asibiti da amarya. Ya salati ya ce su ma ga su nan zuwa tare da angon. Nan take aka ba ta gado da allurai, ba a jima da ɗora mata ruwan ba ta yi bacci. Sannan yana nufin da ma'aikata da ɗinsa ya kira shi, ya taking excuse ya ɗaga. "Ka zo gida yanzun nan ka same ni." Ya yi gyaran murya ya ce, "Dad, ina meeting yanzu fa, yanzu haka." "Ko menene, ko ma menene ka ajiye, matarka ce ba ta da lafiya, asibiti za mu wuce." Sai da gaban ƙirjinsa ya buga da ƙarfi ya daure ya cije ya ce, "Mata kuma Dad?" "Eh, matarka na ce. Na baka nan da minti 30 ka iso gidan nan, idan ba haka ba sai na mugun saɓa maka." Ya kashe wayar yana bambami. Goggo tana ba shi haƙuri ya ce ta shirya ita ma su je, duk baƙin cikinsu sai dai su mutu amma sai an yi auren nan.
Samir ya kasa koda motsawa saboda baƙin ciki da ya zuba wa ƙirjinsa ƙunci. Bakinsa ya rufe ruf, ɗaci mai raɗaɗi yake ji a maƙogwaronsa. Yallaɓai, manaja ya kira shi, bai amsa ba, bai kuma nemi uzuri ba, ya tashi ya fice. Nan ƙananun maganganu ya fara tashi a tsakaninsu. Manaja ya ba da uzuri tare da bawa kowa haƙuri aka watse. Kafin ya ƙarasa gare shi har ya fizgi mota ya fice daga kamfanin, ya bi bayan motarsa da kallo ya ce, "Allah ya shirye ka, my friend." Suna ƙarasowa asibitin Alhaji Hassan Gebe ya kira Abban Maryam ya sanar da su isowarsu. Da hanzari Abba da Malam da ya zo asibitin shi ma saboda kara suka fito karɓar su. Abban Maryam da Samir suna ganin juna suka gane juna. Abba ya buɗe baki ya ce, "Kar dai a ce kai ne Samir." Kafin Samir ya amsa, Alhaji ya ce, "Shi ne, ka san shi ne?" "Eh, ai a kwanaki na same shi a hanya ba lafiya, ni na kai shi gida. Ban san gidanka ba ne, Alhaji." Alhaji ya washe baki ya ce, "Ikon Allah, dama kai ne wanda aka ce ya kawo shi har gida? To ai ko shi ne dai surukinka, ka ga gaskiyar Bahaushe da ya ce yi wa wani yi wa kai, ashe ɗanka ne baka sani ba." "Wallahi kuwa, an gode da Allah da mutunci ne ya haɗa," Malam ya ce yana mai yalwata fara'arsa. Nan da suka gaisa sannan suka yi ciki. Samir ya ji wani irin ba daɗi da ya ji cewa wannan bawan Allah shi ne uban yarinyar da zai aura. Ba zai iya cutar da ɗiyar wanda ya ceci rayuwarsa ba, sai dai zai san yadda za a yi ya kuɓuce wa wannan aure, dole ya shiryo wata dabara. Ummi tana ba wa Maryam kankana da abarba kamar yadda likita ya ce a bata. Da ta farka sai ga su Samir sun yi sallama. Sun Ummi suka amsa musu sallamar. Maryam kuwa ta yi saurin sunkuyar da kai tare da jingina kanta a jikin gwaggonta. Samir kuwa yana shigowa idanunsa suka masa tozali da Maryam, bai san me yasa ba, gaban ƙirjinsa ya mummunan faɗuwa, ya rumtse idanunsa ya ƙara buɗewa, tabbas ita ce, domin da ya sake buɗe idanunsa ita ne ya gani dai. Yayin da ta ɗago da fuskarta a kunyace tana amsa gaisuwar gwaggon Samir. Ya daɗe yana kallon fuskarta yana jin wata tsana tana ratsa shi. Gwaggon shi sai ta ɗan taɓa shi, ya saurin saita kansa ya kalle ta, ta masa alamar ya gaisuwa. Ba jayayya ya ma ya gaishe da su Ummi, ko fuskar su a washe suke amsawa cikin mutunci. Manyan sun ɗan taɓa zantuttuka sannan a tsakaninsu kafin suka fice suka bar Samir da Maryam su kaɗai, don gaba ɗayansu sun kasa sakewa su kalli juna balle su gaisa, kowa kansa a ƙasa yake saboda munafurci. Suna ficewa Samir ya tashi yayin da ita ma ta ɗago da idanunta suka haɗa idanu. Mamaki ne ya lulluɓe ta ganin Samir ya saki yalwatattun murmushi, amma ga wanda ya lura sharri ne cikin murmushinsa, makirci da makirci. Tsayawa ta tana kallonsa kamar sokuwa, amma fuskar ta babu zancen fara'a. Ya zuba hannayensa a aljihun jamfarsa ya taka zuwa gaban gadon sosai suka zama dab da dab. Bai tsaya a nan ba, ya ɗaga ƙafarsa ta dama ya take gadon da take kai, sannan ya rankwafa dab da fuskarta, numfashinsa na dukan juna, ya yi ƙasa da murya ya ce, "It's you again?" Ta kasa jure haɗa idanu da shi a irin wannan kusancin, dole ta kawar da nata idanun gefe. Ya yi murmushin mugunta ya ce, "Well, Malama Maryam." Ya ƙara shaida wata shu'umar murya da tsiwa ta ce, "Malam, ka matsa daga jikina." Ya saki wani munafikin murmushi ya sake sassauta murya ya ce, "Jikinki, jikina dai, ko kin manta ne, Mrs. Samir Hassan Gebe to be?" Allah ya sani ya matuƙar takura ta, ba za ta iya magana ta so a halin suna haka ba. Ya sake yin murmushi mai sauti, a ranta ta ce, "Baƙin mugu," yayin da shi kuma yake cewa, "Can't you talk to me? Look, your wedding day is just next 10 days. Very soon za ki fara amsa Mrs. Samir Gebe. A wannan lokacin za a samu kusancin da ya fi wannan, eh?" Oh! Ya busa iskar bakinsa ya sake cewa, "Please, ki kalle ni mana, my wife to be." Kamar ba da ita yake yi ba ta ƙi ta kalle shi. Ba ta san me yake yi ba. Ya ɗau minti 2 kafin ya ce, "Na yi niyyar gujewa aurenki da na fahimci mahaifinki mutumin kirki ne. Amma yanzu da na fahimci wace ce amaryarta, sai na ji kamar in jawo kwanaki 10 su zama kwana ɗaya rak. Don.
Because I must fight back. Keep that in your non-functionable brain. You will see what I'm capable to do. You are welcome to my life, Mrs. Kevin. Maryam ta shiga wani hali, ta rasa yadda za ta yi, dole ta nuna masa ba shi kaɗai ya iya bariki ba. Ta ɗago kanta ta watsa masa wani irin kallo na kai kaɗai na tsana, sannan ta ce, "Kai, wai me ka ɗauki kanka? Don kai Samir Hassan Gebe ne sai me?" Ta tsagaita idanunta cikin nasa ta ci gaba, "Ni kuma Maryam wacce ba ta mallaki komai da za ta yi alfahari ko taƙama ko gadara da shi ba. Yadda ka buga wasanka, na maka alƙawarin cewa haka za ka gan shi ganin idanunka. Ka jira lokaci kawai, kamar yadda ƙiyayyarka ta kawo ni asibiti, kai ma a wata rana za ka kasance kwance rai a hannun Allah a gadon asibiti. A wannan lokacin kuma shi Samir ba zai iya amfani da kansa da komai ba, balle dukiyarsa ko wata izza. Ina taya ka murnar kasancewa mijin Maryama. Ka bar gaggawa, you are my number one." Ta yi shiru tana murmushin da ke turara zuciyar Samir, sannan a hankali ta ce, You are my number one enemy." Ransa ya matuƙar ɓaci, don haka bai duba tana gadon asibiti ba ne, ya danƙo haɓarta yana kallon cikin idanunta da idanunsa da suka yi ja, ya fara magana cikin fushi. "Ke ƙarama mara kunya ce, za mu gani. Ki shirya ganin ƙangin ukuba a gidan Samir Gebe." Ya saki haɓar tare da sauke ƙafarsa, ya juya a fusace yana tafiya cikin hanzari, sai da ya je bakin ƙofar fita ya tsaya ya saita kansa yadda ya kamata sannan ya fita. Bata san me ya da shi ba, sai ganin shi ta yi kamar an jeho shi, sai wani sauri yake yi kamar zai ci da baki. Kwalin ya ciro daga aljihunsa wacce bag ɗinsa ya bashi, ya ce ya bata. Ba tare da ya ce komai ba ya ajiye a bakin gado ya juya. Maryam ta ƙyalƙyale da dariya ta ce dole gyaɗa ta yi mai. Ta ce dole gyaɗa ta yi mai wallahi idan ta ƙi. Har ya tsaya sai kuma ya ci gaba da tafiya ba tare da ya juyo ba. Ko kallon wayar ba ta yi ba balle kayan dubiya da aka jibge mata. Ta kwanta a gadon ta rufe fuskarta da ɗankwali, hawaye suna bin fuskarta. Ko da su Ummi suka dawo sai ta kamar bacci ne ya ɗauke ta, ta ƙi ta yi wani motsi. Su ma a haka suka ɗauka, don haka suka ci gaba da taɗin nagartar Samir da iyayensa. To, insha Allahu sai a na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Da fatan dai masu sauraro labarin na muku daɗi. A ga mai son tattaunawa da marubuciyar zai same ta a 0 56 24 90 76.